Kamar yadda kuke gani nan, wata gidan baiwar Allah ce da zaki ya yi mata aiki ta ji daɗi, wanda mayu suka kama ta suka yi niyyan kashe ta har lahira. Sai Allah ya taimaka ta zo gurin Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu, ya mata magani kuma ta warke, ta samu lafiya garau. Ga ita kenan kuke ganin ta a zaune. Ita ce wacce mayu suka kama ta, wanda ko magana ba ta iya yi, wanda za ku ji daga bakinta. Kuma nan gidanta ne wanda aikin da ya mata ta ji daɗi, har ta gayyace Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu da shi da mutanensa suka zo har gidanta, suka ta musu liyafa, suna zaune, ga su nan kuna kallon su. Masha Allah. Za mu so ki ɗan yi mana magana da kuma wani daɗi kika ji na zuwan Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu nan gidanki da kika gayyace sa.
Gaskiya na yi farin ciki sosai. Ni am highly honored. Gaskiya ban san doctor zai zo har gidana nan ba. Abun ma da na gan shi ma ina mamaki.
Gaskiya ne.
Gaskiya na gode wa Ubangiji da Allah ya amfani da shi ya biya min buƙata, ga ni nan a nan ina raye. Shekaru 2 da wata 4 ina ta azaba. Ba inda ba mu je ba, ba asibiti, ba CT scan, ba MRI da ba mu yi ba, ba komai. Haka ina ta ba tafiya don sun shanye kafa, kafa ya shanye. Ina nan magana ma ba magana ba. A murya ƙirji kamar an aje min duwatsu ne. Haka ina nan ba cin abinci shekaru 2 da wata 4, ba shan ruwa. Duka ba na sha ko ɗan magani ɗaya na ɗau zan haɗe ba zai sauka ba. Wuya a toshe ni. An je an yi CT scan, MRI, ba ga komai ba. Amma Allah Ubangiji ya ce to, ƙarshen su ya kai.
Gaskiya ne.
Da na zo, ranar da na zo na sami malam da ya gani ya ce ai mayu suka ɗaura ni.
Ayya.
Na azaba, duk abin da yake faruwa da ni duk ya gaya mun. Ga abin da yake abubuwa ga su da suka samu a ciki, ga inda nake. Inda Allah zai buɗe ido na ga abin da aka zuba mun a ciki.
Ayya.
Da zan yi mamakin ce ba da ni ne ba nan.
Gaskiya ne. To gashi nan dai.
Na sha magani kwana ɗaya, biyu, uku, bai kai uku ba na fita a gari kawai ina ta hayaniya kawai, kowa ga lafiya.
Saboda jin daɗi kawai da Ayya.
Ga ni nan. Ga ni nan. Ga ni nan.
Gaskiya ne, kin warware sosai.
Ya zo ya zo ya duba Ya ƙarfin jikina ɗin.
Gaskiya ne. Wato da kika yi masa magana kan ya zo, baki ma aza zai zo ba, sai gashi nan.
Ni na ban sani ba doctor zai zo, abun mamaki.
Ayya.
Wallahi ban san doctor zai zo.
To gashi nan da mutanensa da MD kenan kuke gani. MD kenan, ga kuma chief of staff, ga kuma Malam Awal, shi ma ɗan fada ne. Sai kuma wani kuke gani, su ma 'yan fada ne. Ga kuma PA kenan na cikin a gefen mata a cikin fada. Masha Allah, ga chief driver kenan shi ma. Ga su nan, sai kuma antinmu da muka zo mata ziyara. Ga kuma
Kanwata.
Kanwata kenan kuke gani, ita ma lalura ne, tana fama da ita ma hannu. Amma insha Allah Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu ya ce zai magance hakan insha Allah nan ba da jimawa ba. To muna godiya, Allah ya saka, Allah ya ƙara ba a tsare mu, ya tsare imaninmu, ya tsare mu gaba ɗaya. Kuma da shawara kuma da zan baki, ki bisa ki lallaɓe shi ya miki aiki, da duk wanda ya ƙara miki jifa ya koma masa ya zamo ba shi da amfani a duniya.
Amin. Allah ya yarda.
Gashi nan muna godiya, muna godiya, muna godiya, muna godiya.
Allah ya yarda.
Gaskiya ne.
Za a yi mun. Allah ya yarda.
To ba sai dai ka yi magana ba, amma za mu so ka ɗan ce wani abu.
To alhamdulillah, a cikin wannan Disamba da muke, mun zo taya ta murna a Disamba da kuma ƙoƙari don saboda kirkinta. Ko kun sani an gayyace ni na polo a Jos.
Gaskiya ne.
Ban samu tafiya ba sakamakon uzurruka sun yawa, amma wannan ya sa yanayin kirkinta da kuma yabo ta haɗa ni da mutane a bila adadi, wadda tun da ta ji daɗi kuma ta min kyaututtuka tun daga kan shinkafa, buhuna tana kawowa, kuɗi tana ba ma yara, ita kanta tana hidima kullum, waya da sauransu. A sakamakon hakan ne yasa na ce ya kamata mu zo mu ƙara duba lafiyarta, mu zo mu ga gida, kuma mu zo mu gaisa. A doka na bana zuwa gidan kowa sai dai mutum ya zo, to amma wannan na kawo ne ziyara lillahi lillahi akan wannan lalura.
Gaskiya ne.
Saboda haka muna wa Masoya na duniya. Addu'a Allah ya tsare mu kamar yadda ya tsare ta, kuma ya kare mu da kariyar sa.
Amin. Amin.
Kuma haka ya ƙara wa ƙasar mu lafiya da albarka. Masoya na duniya kuma duk buƙatunku Allah ya biya idan ya kai girman sama da ƙasa.
Gaskiya ne. Amin.
Kamar manzo sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa ma ta yi mamakin zuwanka, bata ma zata za ka zo.
Ai yana wahala in ce zan zo in zo.
Gaskiya ne, saboda yanayin lalurai da kuma uzurori na jama'a. Muna godiya. To Allah taimake mu.